Natsuwa a cikin shi. Wannan shine tsoro. Abin da bai faru ba kana tsoron faruwan shi, to sai mutum ya zama cikin tsoro. Na mu'amalan yau da kullum, kamar misali mutum ya ji barayi sun fara ziyartar unguwa fa, sun shiga gidan makwabci, sun shiga gidan can. Kullum aka tashi a mala sauke ya ji labari an ji can fa, to shi ma fara gidan shi cikin wurin, don haka zai zama cikin zulumi. Yaushe ne za su ziyarci nashi gidan? Yaushe za su faɗo mishi? Wannan shine tsoro. Abu bai faru ba amma kana ta tsoron faruwan shi. To kai da kai imani an danne maka waɗannan abubuwan biyu, wanda suka faru ma wanda za su riƙa ɓata maka rai, an cire maka shi daga zuci, zai zama faranta maka rai yake. Wanda kuma bai farun ba kana tsoron faruwan shi, Allah ya baka amnu cewa ya danne maka shi. Don haka imani duka riba ne ta kowane gefe. Fanafahuma amman ittaba al-huda, Allah ya kora abubuwan nan biyu daga wanda ya bi shari'a. Wa idan tafaya hasala didduhuma, idan aka kora biyun me zai faru a madadin su? Kishiyoyinsu. Tunda ba bakin ciki sai farin ciki, tunda babu tsoro sai samun natsuwa. Yanzu kishiyoyinsu ne mutum zai samu, kuma Allah ya ba musu. Wa huwa al'amnu tam, shine natsuwa, cikakken natsuwa, wanda mutum zaka ga in yana da imani ba abin da yake daga mai hankali, saboda ya san koma menene na ɗan lokaci ne zai wuce, koma menene bai iya faruwa sai da izinin Allah. Allah shi ke kula da al'amarin. Yaddan shi da Allah ya sa damuwan ma ba za ta dame shi ba. Ka duba ƙarfin imani na Sheikhul Islam bin Taimiyya, saboda ya ba da fatawa kada ka roƙi annabi, ka roƙi Allah. Mutanen suka ɗauki wannan da zafi da adawa da shi, suka jefa mai kalmomi na ɓatanci, suka kai shi ƙara wurin masu mulki, suka sa masu mulki suka kama shi suka kulle shi a kurkuku. Aka zo aka ce ana neman belin shi, suka ce ba ruwansu da shi, tsakanin shi ne da malamai, rikici ne tsakanin shi da malamai. Kullum duk mujaddadai, duk masu gyaran addini in sun zo sai an wurge su da wannan kalma. Annabawa kansu in sun zo ana wurge su da wannan kalma, saboda su waye ke riƙe da ilimin? Su ne malamai. To kai kuma kana cewa malaman su gyara, to sai shaitan ya wurga musu girman kai. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito menene girman kai? Kin karɓan gaskiya da wulaƙanta mutane. Da wannan ta'arifin manzon Allah ya siffanta girman kai, kin karɓan gaskiya da wulaƙanta mutane. A'a, daga wane wannan maganar ta fito fa? Daga wane fa? Wane da ba kowa ba, ba komai ba, daga wurin shi fa. To wannan shine wulaƙanta mutane da ƙin karɓan gaskiya. Annabi sallallahu alaihi ana ganin shi ƙabilar Larabawa ne, ba su da komai, ba su da arziki, ba su da suna cikin ilimi kamar yadda Bani Isra'ila suke da su annabawa jeri-jeri. To ya ka ce daga wurin wani cikin mutanen Qurayshawa ne, wai daga cikin su fa wai aka samu wani annabi. Don haka su sai suka ƙi imani saboda girman kai da wulaƙanta su, suna wulaƙanta Annabi sallama, suna ganin kabilar shi ba komai ba ne. To haka in ka kalli duk tarihin masu jaddada addini haka siffar su. Sheikhul Islam bin Taymiyyah da muke magana kan shi haka suke ganin shi, shi ne zai ce mana kaza. Dan haka suka sa aka kulle shi, ya haƙuri kuma ya zama shi cikin kurkukun, saboda ƙarfin imanin shi bai samu damuwa ba. Allah ya cire mai wannan dan ya bi shirya. Muhammad bin Abdul Wahhab haka ne shi ma tarihin shi za a gani, a ce uban shi da wan shi su ne abokan maganar mu, ba wannan yaron ba. Haka suke cewa. Yaushe fara karatu? Wane ne shi? Har dai suka yanke hukunci ma kawai dai a gama da Muhammad Abdul Wahhab. Haka ya gudu ko takalmi babu, wanda ya rubuta mana Kitabut Tauhid, ko takalmi babu kafan shi, haka ya gudu da garin. Me ya musu? Saboda ya nuna abin da malaman nan suke kai na girmama kaburburan sahabbai, ana zuwa ana bauta jiki, ba daidai ba ne. Suka ce wannan bai isa ba, sai su wulaƙanta.
Da hakan kuma Allah ya ɗaga shi, ya yi nasara kansu. Yanzu tarihinsu ya tafi, tarihin shi ne ya tsaya. Haka nan Ahmad bin Hanbal, shi ma aka ga to shi awa mu sarakuna da sauran malaman gari mun yadda alkur'anin nan ba maganar Allah ba ne, halittar Allah ne. Shi kuma ya yi mana mu'arada ya ce bai yadda ba, a kama shi a kulle, aka kama shi aka kulle, aka mai bulala, ya yi haƙuri, fito da shi a shanya shi a rana, a mai bulala ya suma, a mayar da shi. Haka ake ta yi. Yau gashi shine Allah ya ɗaga shi, ana ce mai Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, saboda wulaƙanta mutane da ƙin karɓan gaskiya. Haka nan tarihi yake. Ka dawo gida, Shehu Usman bin Fodiyo, shi ma nafsul hikaya, ana ganin cewa wannan wani bafulatani ne wannan zai zo mana da addini, wani bafulatani ne wannan, haka suke gaya mishi sarakunan Gobir da sauran wurare. Amma ya fi su gaskiya. Haka ake ta bugawa, suka ma kore shi daga gari saboda ƙasƙanta shi. Ya tafi garin da babu mai shi, daji suka yanka suka yi zamansu. A hakan Allah ya ba shi iko ya nasara a kansu da dukkan ƙasar Hausa ma. To haka nan yake, idan mutum ya bi shari'a, Allah zai cire mai tsoro. Duk duniya ta tsangwame ka, amma sai Allah ya baka natsuwa, baka da damuwa kai. Allah ya baka natsuwa saboda mai ka bi shari'a, Allah ya maka alƙawarin babu khaufi a kanka, babu baƙin ciki. To haka za ka yi ta rayuwa, mutane su yi ta mamaki, kowa ya tsangwame ka, kowa kai, kowa kai, amma kai kuma hankalinka kwance. Allah ya datar da mu da shari'a. To haka nan Ibn Taymiyya da yake kurkuku, aka kawo mai cewa to ka zo ka janye maganar ka sai ka fita. Sai ce ba zai janye ba, aqidar shi daidai ce. Yace bari in gaya muku, idan kun banni cikin kurkukun nan, jannati wa bustani fi sadri, aljannata da lambuna da nake hutawa a cikin kirjina Allah ya samu shi. Wato shi duk inda yake yana tafi da hutun shi ne, saboda shari'a da Allah ya bashi. Ya ce wa in qataluni, in kuma sun yanke hukuncin su kashe ni, ya ce fa qatli shahadatun fi sabilillah. Da haka bai asara ba, natsuwa Allah ya bashi cewa in an kashe shi ya zamo shahidi, domin kada ku yi zaton wanda aka kashe fi sabilillahi amwat, bal ahya inda rabbihim yurzaqun, suna nan rayayyu wurin Ubangiji, ana azurta su da abinci. Don haka ya ce bai da asara, in an kashe shi ya zama mai riba. Ya ce in kuma sun yanke hukuncin su buɗe ni in fita, ya ce fitan shi yawon buɗe idanu ne a duniya, sai ya fita ya je ci gaba da harkokin shi. Don haka ya ce shi aljannan shi da jin daɗin shi da komai Allah ya sanya mishi cikin zuci, bai da wani damuwa, duk abin da suka yi mishi ya rage nasu, amma shi ba zai janye maganin shi ba. Amsan da ya ta ba su kenan. Su kuma suka bar shi cikin kurkuku, daga wannan kurkukun a kai shi wannan, daga wannan, ba so ɗaya ya shiga kurkuku ba, ƙasa ƙasa, a kai shi Masar, a kai shi Siriya, a wuri daban-daban ake kai shi a kulle. A hakan duk inda ya shiga kurkukun sai ya zama da kurkukun makaranta. Har in ana neman abin rubutu da takardu a kasuwa sai a ce 'yan kurkuku sun siye, saboda gaba ɗaya nan ake zuwa a siya, zamar da wurin makaranta. Mutum ɗaya amma dubi yadda Allah ya zamar da shi al'umma. To haka an Allah ya baka shiriya, sai ya kintsa ma zuciya, ya zamo babu tsoro na wai wani abu zai faru, wani abu zai faru, ya baka natsuwa. Babu baƙin ciki na wani abu da ya faru a baya, kar ya maimaita kanshi, kar ya dawo. Allah ya baka natsuwa. Mu roƙi Allah natsuwan nan, Allah ka ba mu natsuwa. Don haka waɗannan abubuwan biyu malam ya ce mana su ne, sai ya ce wa kadhalika nafyu dalal. Na'am.
وكذلك نفي الضلال والشقاق عمن تبع هداه إذا انتفيا ثبت ضدهما، وهو الهدى والسعادة. فمن اتبع هداه حصل له الأمن والسعادة الدنيوية والأخروية والهدى.
Wantafa anhu.
وانتفى عنه كل مكروه من الخوف والحزن والضلال والشقاق، فحصل له المطلوب واندفع عنه المرفوض. وهذا عكس ممن لم يتبع هداه فكفر به وكذب بآياته.
Tayyib.
Wa kazalika nafiyu dalal, sai mun ji biyu, saura ragowan biyu. Sai malam ya ce haka nan ma ko rabata da taɓewa. Allah ya alƙawarin duk wanda ya riƙa bin shiriyar nan, tunda an dawo da mu duniya yanzu, sai ya gaya mana sirrin rayuwa. In mun fahimci wannan manual da aka ba mu tun ranar farko da aka sauko da mu duniyan nan, to mun fahimci sirrin yadda za mu rayu, ba mu da wani matsala. Amma in ba mu fahimci wannan abin da aka ba mu ba na ran da aka sauko da mu, sai muka bi rububin me ke faruwa a duniya kawai, to a ruɗe za mu ci gaba da rayuwa. Don haka sai mun nemi shirya domin Allah ya ba mu wannan shirya, mu gane me ma aka sauko da mu nan yi ko me aka ce mu yi. Za a riƙa turo annabawa lokaci-lokaci suna mana wa'azi. To duk wanda ya bi wannan shirya ta annabawa, to fa an gaya mana abu huɗu, mun ji biyu: babu wannan baƙin ciki, babu kuma wato tsoro, an cire wannan. To yanzu saura kuma ragowar biyun wanda suka zo a wata sura ta daban, wato fala ya dhillu wala yashqa, ba zai ɓace ba kuma ba zai zamo ta ya taɓe ba. To sai ya ce haka nan kora ɓace wannan wa shiƙa da taɓewa, ba ɓacewa ba taɓewa, amma nittaba a hudahu, ga duk wanda ya bi shiriyan shi. Wa idan tafaya, in aka kora biyun nan babu ɓacewa, a baya ya gaya mana ɓacewa, shi sa bai maimaita ba a nan wurin. Ɓacewa wato ya zamo tun can da yake maganan zalla an sirat, ga hanya nan amma sai mutum ya ɗauki wata, ga inda aka umarce ka sai ka tafi kana wani abu, wannan ɓacewa kenan. Shiƙa'i kuma taɓewa, mutum ya zamo Allah baya son shi, bai da rabo wurin Allah, ya zamo wani abin kyama da Allah yake kyama. Ya Allah ya tsare mu daga taɓewa. Wai zan tafiya, in an cire waɗannan guda biyun, sabata didduhuma, sai kishiyan biyun ya zo mana, wa huwa alhuda wa sa'ada, shiriya da sa'ada. Sa'ada shine nasarar rayuwa, da shiriya da nasarar rayuwa. Dama kowa nasarar rayuwa yake nema. To in ka bi shiriyan nan zaka sami wannan shiriyan da kuma sa'ada na nasarar rayuwa. Faman ittaba'a hudahu hasala lahu al-amn was-sa'ada ad-dunyawiyya wal-ukhrawiyya. Wanda ya bi shiriyan Allah to zai sami nasarar rayuwa bayan amnu, zai sami natsuwa, shine amnu. Amnu wato ba abin da yake daga ma hankali, komai hankalinka a kwance. Was-sa'ada, da kuma wannan nasarar rayuwa na duniya da kuma na lahira ɗin. Wal huda, da kuma shirya. Wantafa anhu kulla makruh, dukkan wani abin kyama zai tafi daga gare ka. Min al khawfi wal huzn wad dalal wash shaqa, ga sunan guda huɗu, daga tsoro da bacin rai da bata da taɓewa. Duk waɗannan hudun baka ba su in ka riƙe shiryan nan da aka turo ka duniya kuma aka ce ka bi ta. Allah ya ba mu ikon bi da kuma ikon samun su. Fa hasala lahu al-marhub, to nan abin fa da yake sha'awa zai samu, abin da kake ragaba kana so in kai addu'a Allah ya karɓa, kana so duk wani abu da zai daga ma hankali Allah ya kawar, kana son matsalar da ka shiga Allah ya fitar da kai, duk abin da kake so to zaka samu yanzu, saboda samun shiryan da kai. To hudun nan za a baka tabbacin su kuma. Wanda fa anhu al-marhub, duk abin da yake ba da tsoro Allah zai tunkuɗe shi. Dama wasu ayoyi yana gaya mana inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu, Allah yana difa'i, kariya ga waɗanda suka yi imani. Wa hadha aksu man lam yattabi' hudahu, wannan shine kishiya ko akasin wanda bai bi shiryen shi ba. Fa kafara bihi, ya kafirce ma Allah, wa kazzaba bi ayatihi, ya ƙaryata ayoyin Allah. To nan a duniya zaka iya ganin su kamar suna jin daɗi, kamar rayuwarsu suna jin daɗi, suna samun yalwar rayuwa, suna sanya tufafi masu kyau da abin hawa mai kyau da gida mai kyau da komai da iyali da sauransu, zai ga kamar suna jin daɗi. Amma ka tabbata cewa ba su jin daɗi. Allah ya cire wannan jin daɗin, babu sa'ada a ciki, cikin tsoro da damuwa suke. Duk ƙanƙantan ƙara sai ya firgita su, duk ƙanƙantan jin wani abu ya zo, kai za ka iya baccinka, su ko ba su iya bacci. Ko bacci aka baka kana iyawa, su kuma aka ba su ba su iyawa, duk da abin da suke ciki na kaman sa'adan duniya ya isa babbanci. Ba su iya bacci saboda tashin hankali, kullum tunani a tsorace. Inda za ka yi hira da su waɗanda ba musulmi ba, za ka fahimci cikin firgici suke da cikin tashin hankali da tsoro.
Haka nan su kuma aka basu.